Barka dai. Lafiya?
Wallahi motar nan ce take bani matsala, ina tafiya tana shashshaƙiya, tana jikin haka.
To.
Tana tsalle ita kadai.
Tun ya ta fare ma?
Tun shekaran jiya, amma yau abin ya fi yawa.
To ina zuwa.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwance a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalo wata matsalar sai garejin Mato.
Ai Allah ya taimake ka da nisan kwana. Ai noti ɗaya ne ya rage da injin gaba ɗaya ma zai bindige.
Injin motar?
Ya, noti ɗaya. Watan ya ta fara wannan matsala kuwa?
Shekaran jiya. Amma yau ne naga abin ya ɗan yi yawa sosai.
To ka gode wa Allah.
Allah shine abin godiya.
To ai yanzu magana da ke gama gaba ɗaya injin nan ma sai an canja shi.
Inji?
Gaba ɗaya.
Motar ta zo da kafa ta kace sai an canza mata inji?
Wallahi noti ɗaya ne ya rage, shi ma ɗin ya ci saura kaɗan ya ɓalle.
Daga can ba a kwatanto mun aka ce wannan garejin suna aiki mai kyau. In zo za a gyara mu duk matsalolin mota ta.
Ai kaf area nan in dai gareji ne, in dai aiki kake nema kirin one.
To yanzu ya za a samu wani notin a canja?
Wanne magana noti, ana magana inji.
A dai san yadda za a yi dai a samu notin nan a gyara ta, ta gyaru a tafi da ita.
Ai ba magana noti ake yanzu ba. Magana ake ta inji yanzu.
To yanzu ya za a san yadda za a sa mata ɓarin inji?
To yanzu kai magana. Shawara ɗaya ce. Allah ya taimake ka. Muna da wani inji. Tunda na kan gaba ɗaya ɓarin inji ne ya mutu, ba gaba ɗaya ba, sai mu ciri ɓarin injin wancan sai mu ɗora ma shi kuma wannan sai mu mayar ma da naka abin.
To za ta ci kamar nawa?
Rabin injin nan abin da za a yi kawai kana jiya ka ba 180,000.
No?
180,000.
A 180 ya yi yawa. Nawa aka sai mota gaba ɗaya?
To inji ba shine mota ba? Ai inji shine mota ai. Kai ka gode wa Allah ba fa.
Ka dai gaya mun abin da zai yi, amma 180,000?
To a hakan ma 180,000 ɗin nan ma in ka tattare gaba ɗaya 5,000 ne. Yanzu in mai gidanmu ne alkur'an sai 500. A bisa adalci ma nema haka kuma da yake ba injin ma za a ɗauka gaba ɗaya a ɗora ma ba.
Hai! 180?
A hakan ma fa dan fa ɓarin inji ne fa.
Kai, 180 ya yi yawa. Haba.
Kai, kai, ai kaji irinta. Shi yasa ba na son aiki a nan garin. Na fi ganewa in je Legas. Ga inda za a baka kuɗi sha yanzu magani yanzu. Kana gama aiki ana baka kuɗi raw cash.
Kaji wani ɗan shaye-shaye. Kai ka da ko wani ɗan shaye-shayen ka je ka tafi can Legas ɗin.
Ka san aikin ku na Legas da can da nan ba ɗaya bane ba. Ka san shi ya saba aiki a kudu.
Kaji wani kuma kai kaje ka ɗauko wani ya banka sigari yake. A wannan ya iya aikin ma kuwa?
Kai kana ji.
Ya tafi Legas ɗin mana ya dinga aikinsa a can.
Ya haƙuri.
Nan Legas ne?
Ya haƙuri aboki.
Ine ma nan.
Kaga wannan motar idan aka sa rabin injin nan gaba ɗaya nake gaya ma sai ta dawo kamar tuwaris, kamar yau aka soke ta a kwantena daga Legas.
Wannan ɗin?
Duk ƙafafu ƙafafun nan duk ɗaure su zan yi, duk sai ta daina wannan jijjigawar duka.
To yanzu za ta gyari yau?
A'a, gyaran nan zai kai jibi.
Jibi kuma?
Eh.
To ina ɗan zirga-zirga da mota kuma a ce
Aiki zan ma fa wanda kowa ya kalli motar nan sai ya san fa an yi mata aiki.
To shikenan, yanzu ka bani account number ka sai in sama kuɗin naka. Tura maka.
A'a, babu cash.
A ba cash, wa zai yawo da cash a wannan abu nan ɗin? Irin wannan kuɗin masu yawa. Tura.
To ba matsala, tura. Eh, tura.
Me number account ɗin?
Eh.
Gaya min account number.
88.
88.
Eh, 77.
77.
Eh, 99.
99.
00.
00.
Eh.
Wane banki ne?
Eh, za ga sunan bankin ya fito.
Kai baka san bankin ba?
A ga sunan bankin nan. Ai na gaya ma yadda ka san yau ta dawo daga kwantena aka sauke ta haka za ta dawo. Duk wannan kwalmaɗa kwalmaɗa duk zan tahi su. Duk tahin su.
Shine Ali Tarila?
Shine. Shine, amma ka dan sa cajin a ciki. Saboda su a cire musu 180 ɗin.
To gashi nan na tura ma.
Eh to. Waya tana cikin mota.
To jibin ko?
Eh, sai jibin.
To amma akwai kayayyaki na a ciki da yawa da Allah ka kula musu Ina da kayayyaki masu muhimmanci.
Ba ka da matsala, Ba ka da matsala.
Wani abu ne neme shi in rasa.
Ka ba ka da matsala.
Ka kula sosai.
Ka tura dai.
Eh, na tura. Za ka gansu.
Sun cire ma?
Za ka gansu. Za su cire. Za Ga mota zan bari a nan.
To, ba matsala. Ba matsala. Eh, ba matsala. Ba matsala.
Sai
Sai an jima. Yawa, sai an jima. To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Yau muna can.
A'a, dakata.
Yau sai ka min biyan bashi na na ran nan.
Kana da matsala.
A'a, ba hauka ake fa.
Kuɗin nan fa da kai muka je muka kashe su fa.
Kai, ba fa ta kunna na tsotsi nono ba. Ba in gaya ma sai ka sallame ni.
Ni ka ce ta kunne na tsotsa mana.
To.
Ni ban san mutuncin kuɗin da wani nake zuwa nake kashewa da kai dan ka ban bashi ka ce sai na biya ka.
Ni yanzu babban buri na shine cikon kuɗi na da nake binka.
Wani cikon kuɗi kuma?
50,000.
Kuɗin da muka je kai ba da kai muke kashe kuɗin ba.
Dakata da Allah, dakata. Kar ka ga ko saboda kuɗi ya zo harka ta buɗe kuma kai min wulaƙanci. Kaga, zo mu tafi gun mai POS.
Kaga.
Gun mai POS.
Kai, me haka ne?
Na Matazu. Na Matazu. Me ake ciki to?
Tabdijan, wallahi garejin nan shiru ne, mai gida. Tun da ka bar garejin nan shekaran jiya, wallahi har yanzu ko kyasu ba a yi ba. Duk wanda suke kawowa bashi suke kawo. Amma dai wannan ɗawan, wannan alajin mayan sa ran gwangwan ɗin nan ya kawo kuɗi, ya ce a baka kilo 2.
To, abin da za a yi, kana jina ko? Yanzu ba ni abin nan, sallame mai babur ɗin nan. Baby, dan ya haƙuri, na san fa baby na.
Ni to ka kawo ni guri mai rana.
Alhaji, a sallame ni zan tafi.
Baby, dan ya haƙuri, ba zan sallame babur ɗin nan.
2,000 ne. Kuma wallahi Alhaji, ba zan ɓoye ma ba. Wallahi tun da na zo garejin nan ba abin da na ci. Ko karya ban ba na zo. Ina shirin ma za a so min abu kuma ya ga ka zo.
Ka yi haƙuri, je ka za mu haɗu.
Ka yi haƙuri. Kana ji, ai yanzu na zo. Ka yi haƙuri, je ka za mu haɗu. Kana ji na?
Ina jin ka.
Yanzu ba wani kure-mure, ba wani dan abu na ɗin, ba wasu caloli a ƙasa.
Komai.
To, abin da za a yi, kana ji na ko? Ka je ka har haɗa duk wani tsofaffin aluminium ɗin nan da safaya taya ɗin nan, kana ji ko, da injin room ɗin nan, duk ka har haɗa su. Na je ka je ka auna kawai kilo, ka auna su kawai, ka kawo min kuɗin.
Ai yanzu ba su da yawa kayan.
Maza maza da sauri mana Matazu, maza maza ka je ka haɗo duk wayannan karikitan nan da na cikin dashboard ɗin da na cikin abun nan suka ɗebo mana. Ka gane ko? Yawwa, ina gaya ma, ina su kisi?
Ina Kisara, ina Buda
Bala, suna ina? Ban gan su ba.
Wallahi sun dan fita tun Sun hau wata tsohuwar mota sun yi waje.
Wai ba sa zuwa aiki? To kai ban gaya ma duk wanda baya zuwa, ko mace ko namiji, ka ɗau mataki a kai ba? To yanzu dai abin da za ka yi, ka je ka haɗo wannan aluminium ɗin. Ina wannan mutumin nan da wancan ka je ka sai da kayan nan, ba wani kure mure. To ka je ka sai da su kawai ka zo.
An gama.
Yawwa, je ba wani abun nan ɗinsa.
Alhaji, to ni ka ga yanzu da zan sa ta ban samu wannan kuɗin, ka riga ka an taya wancan. Ka dan ragen kwan dan taba.
Kai! Kwan bebin na?
Ban gaya ma wai baby na ba ne? Wai kai ka manta da abin da nake gaya ma, ina da shiri a kanka.
Kenan to Alhaji. Tun da ka zaɓi baby akan mu ba ya ta kama kuɗin ba.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala a kwanci a kasa haɗa.
Wannan mota ta mori inji.
Motar nan clean ce. Jar uban nan haka injin ta yake clean.
Kaga mota tsohuwa amma ta mori inji. Kaga da ko abokin nan naka zai zo da wanda karɓi kuɗin injin, da mun sauke injin nan mun ɗora masa.
Kuma da ka taimake ni ku abokina, don wallahi kuɗin na kashe shi a gidan karuwai.
Kan
Ba ni da ko kwandala wallahi da zan sami injin motar nan.
Ka ga fa mutumin nan fa iya wankin nozil fa haka ya ɗauki ₦20,000 kyankyan ya lissafa ya ba oga. Ina a ce inji ne ya buga.
To ko in nemo shi ne?
Kirawo shi. In dai zai zo a cikin minti 30, maza kirawo mana shi.
Kai, ya aka yi ne?
Sai oga.
Ai oga, nake gaya ma wannan gyaran ai ba ce ta haihu ai.
Ya kai da aka baka inji, aka baka wankin inji, kana ganin tafiya fa zai yi fa, so yake zai tafi Sokoto yau ɗin nan fa.
Ai oga, nake gaya ma ba dan ma Allah ya sa ma na yi taheta na ji ba. Ai ainihin garejin da ya kai ta suna buɗe inji ya suka manta filaya a ciki. What? Filaya a ciki, oga.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ba matsala, ayi ƙoƙari saboda Sokoto zai tafi akan ta.
An gama, oga.
Allah ayi ƙoƙari.
Allah ya taimaki oga.
Amin da.
Allah ya taimaki oga.
A
Kai, kana ji na? Idan ka ga an kunta injin a sauke sai an ban 40,000.
Kai. Kira shi.
Kirawo shi. Kada ya wuce minti 30 fa.
Hello? Da Allah ina gareji, in ba za ka wuce minti 30 ba zan sa maka injin nan. Eh, na so na samu inji mai kyau ne. Za ka zo yanzu? In ka ba tafi minti 40 ba injin ba naka ba ne. To, yawwa.
Aboki da ka san Ni fa kuɗin gidan haya ta ya ƙare.
Gashi nan ya taho. Eh. Kai. Ina gaya maka muna tare da ni da kai. Kakka min haka dan Allah dan Annabi.
In kashe ma naka ne kashe min na wutar?
To sai ka zo. Yanzu ina daga 40,000 da zan iya baka. Dadiro ta cinye kuɗin du.
Ni in kashe ma taka wutar, ni ba za ka iya kashe min ta wutar ba? Da fa wanki daga kanan shi ka san mai ƙarfi ne. Iya wankin ne wanda fa ka ya ce 20,000 kyankin ya ba oga.
Ka rufa min asiri. Mu bulle a wata harkar. Ma warware a wata harkar, abokina.
Babu ruwana ni. Kuɗin ma kun ɗiba gidan karo kuke kai shi. Ni kuɗin gidan haya ta ne ya ƙare.
Da mun warware a wata harkar, ka taimaka ka ban injin nan yanzu yana ƙara suwa zamu da shi kenan.
Ka san Allah duk inda 40,000 take, ni fa kuɗin gidan haya ta ne kai ƙare fa.
Na ka caza mun kai.
Ki ci mugun gamo kaza mugun labari.
Gaskiya ne wannan.
Yau kuma ke ta kika shigo garejin?
Wallahi ni ce, ka san tukunna ma ina oga.
Mai gida komai ta taɓarɓare masa. Don haka ni ma nake shirya wani target. Billahi la azimu, ina shirya target. Ina gama haɗa target dina. Wallahi magana ta ƙare saboda na gaji da wannan wahalhalan da nake sha a cikin wannan garejin.
Shi yasa fa ni ma nake jira na kira ka a waya. Wai kuwa tsaya dai in duba kar a je a gani. Wai kuwa ka san oga motan da aka kawo masa ranan nan yayi fenti ya fece da ita.
Madan Allah baki gayan ba. Kawai shi kenan ni na tafi ina ta rufa rufa. To billahi la azimu akwai jagwal mai kyau.
Ni abun oga yana bani mamaki ba. Komai dagule masa yake yi.
Ai na riga na gama shirya abin da zan yi. Tana ma kawai ke dai kawai ki ƙoƙari ki ban haɗin kai da target din ya tabbata. Ina gama haɗa kacaf ɗina zan miki waya.
Yawwa, ware ni in yi nan.
Na ga
Ware kawai.
Damfara babu iyaka, garejin mato. Ha'inci babu iyaka, garejin mato. Garejin mato. Garejin mato. Zamba cikin aminci da rabi ya yi hanawa, sai garejin mato ka zo da.
Kana lafiya?
Lafiya na ganka, ka shigo garejin namu.
Mota ne mai ya kare kuma da na zuba sai ki rarraba mun wuta, ban san dalili ba.
Gaskiya ne, amma wannan gyaran ba irin namu ba ne. Ba za in kira ma mai gida saboda aikin babban aiki ne.
Kira shi, kira shi, sauri nake.
Ba za in kira shi.
Garejin mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato.
Kuɗin ɗinkin nan naki wai ba yanzu ba ki ga shi sa na zo gareji. Yaran arziki ya akai ta samu ko?
Kai, billahi lazi wani don ne ya shigo a ta zindimemiyan mota.
Kai.
Billahi lazi daga ganinsa za a kakarar da yawa. Wai ya ce wai motar ce, wai ya ji ya zuba mai, mai ya kare, ya waye shi tana rarraba masa. Don haka wannan aikin an yi shi gaskiya za a fita da ni tsoka mai kyau.
A kar ka damu yaran malam, ai ka san fa yadda nake ji da kai. Yana nan ya shigo.
Yana nan Alhaji, zo mu ji gurin
Je ko.
Garejin mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato. Garejin mato akwai badakala a ƙwace a kasa.
Ne zan sa ta kawai da yanda aka gama dai ma yi magana.
Mota ce mai ya kare da kuma aka je na dai na sha kuma sai ke ta rarraba wuta haka, ban san dalili ba.
Jekin take yi haka?
Eh, tana dan ai raba wuta take, jekin take sosai.
Ka ci fuel form, ka ci sprocket, ka ci maganeto.
Dan yanzu fa ya samu matsala.
Dan kukan da take yi, wani irin dan kuka take?
Jekin kawai take yi.
Irin ta ga.
Mu kullun za a baka?
Yawa, eh.
To gwada.
Wacuwa babu iyaka, garejin Mato, damfara babu iyaka, garejin Mato, ha'inci babu iyaka, garejin Mato.
Ka gani ko? Ka ji ko? Oil pump ɗinka ya mutu.
Dan wannan man da aka dan zuba.
Eh, ka ci maganeto kwanikirok ya mutu. Allah ne mai kiyaye, ya so ya taba ma ɓarin inji.
Yanzu fa aka zuba, matsalar fa duba ta kai minti 5 ba.
Ai Ka gane wani abu guda ɗaya. Ni shi isa kake gani na, ni ma to ba na aiki burki hammata. Duk ƙasar nan ka kewaya, gareji na daban yake da na kowa. Da ka ce garejin
Mato, ba wanda bai san shi ba.
Ni ba na aiki na yaudara ko na ha'inci.
To shikenan.
Abinda nake so da kai, motar ka za ta yi tar maza yau, ta yi fes. Kawai abinda nake so gaya maka, yanda kawai abin nan, ka bani kwana 2 kacal, eh, ka ji motar ka kamar yau ka ɗauko ta.
Kwana 2?
Sai na buɗe injin, na yi pieces ɗinsa, na yi filla-filla da shi, na wanke
komai one by one.
To ka ce matsalar fuel pump ne, me kai kuma sai an cire inji an wanke inji?
To ai abin da na gaya maka cewa da shi kwanikirok ɗin da yake kai support daga inji zuwa fuel pump shine ya samu matsala. Sai na zare shi, na buɗe gefen injin. Allah ne kiyaye mai ya soka da arziki ka taho garejin Mato. Dan ba dan garejin Mato ka je ba, da ka je garejin yan burki hammata sai su kashe ma inji gaba ɗaya kwanta.
To nawa ne kuɗin gyaran gaba ɗaya?
Yanzu abun yi, za ka bani naira 165,000, ka bani kwana 2.
Kai, 160,000 da gyaran nawa ne shi kansa fuel pump ɗin gaba ɗaya da polychrome ɗin da kake faɗi da har za a baya, ko kuɗin gyaran ka ne da ya fi yawa a ciki?
Ai aka ji alaji, ai ba girman ka bane.
To 160.
Ai aka ji alaji, tuwon girma miyar sanama, wanda ba su kai ka ba ma suna zuwa
su kawo aiki, a yi musu aiki mai kyau. Idan nema aiki, ba za ka ƙara sha'awar zuwa wani gareji ka ba da aiki ba.
Ina gaya maka.
Kwana 2 kace dai?
Kwana 2 kacal.
To ba Ba ni lamba ka, bari in zan baka namba ta, sai ka kira ni, sai in tura maka account number ka, turan account number ka ko?
Abin da za a yi. Ka To amma dai da ka bani cash saboda zan sassai kayan aiki.
A ina naga cash yanzu 160 da wani abu. Yanzu dai abin da za a yi.
Na'am.
Zan bar maka mota, zan tura maka kuɗi, ka turan account number ka.
To.
Kwana 2 kace?
Kwana 2 kacal.
Kwana 2 kace?
Kwana 2 kacal.
To zan je in ɗauki ɗaya motar na yi amfani da shi, zan dawo bayan kwana 2.
Ka dawo.
Ban san na ji wani matsala.
Ba ka da matsala alhajin Allah, karka da mu. Godiya nake alhajin Allah, shikenan, sai an jima.
Garejin Mato.
Baby.
Garejin Mato.
Honey.
Garejin Mato.
Sweetheart.
Garejin Mato.
Honey.
Garejin Mato akwai badakala, akwai a kasa haɗawa.
Ga kuɗi sun samu, yanzu za mu je baby. Yanzu abin da yake ɗaya rage ne kuɗin ɗinkin da kika faɗa. Yanzu kawai abin da za a yi yanzu baby. Kina ji ko baby, Allah ya taimake ni. Bawan Allah nan saboda ke fa na jirga shi, na ce kwana 2 na bashi a
motar nan. Gyaran nan gaba ɗaya bai fi minti 30 a gama ba.
Amma saboda ke in ɗauke ki mu tafi mu mu hole, mu shana, mu sakata, mu wala, mu
bararraji. Don haka ga kuɗin nan ya saka yanzu yanzu, kin gansu, ga su. Don haka abin da nake so da ke yanzu, ki zo mu je yanzu in biya kuɗin gyaran wayan nan taki, in biya kuɗin ɗinkin nan naki, in biya a yi miki shampo, a yi miki kitso.
Kin gane ko?
Inda dama ma a yi miki ƙunshi, sai mu tafi kawai. Yau kin sani night club, a nan za mu kwana yau. Yau za a yi harka.
Garejin Mato.
Hello?
Garejin Mato.
Hello, mommy.
Garejin Mato.
Daddy ya dawo. To mommy, ke kuma me kika ce masa? Ok, ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Me kuma ya faru?
Wallahi baby, an samu matsala, daddy na ne ya dawo kuma wallahi ya samu dokoki masu tsanani wallahi.
Ka ji matsalar.
Amma dai ka yi haƙuri, yanzu ka je gurin masu wayan, za mu je mu haɗu da kai a nan.
A gurin masu wayar? Kin tabbatar za ki dawo in jiran ki a gun?
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Gaskiya ba zai yiwu ba, ba zan yi haƙuri ba. A kama nake, ba zai yiwu ba. Yanzu kawai yadda za a yi. Ki Sara, Balbali, ku zo nan. Yawwa, ka gane ko? Wannan motar fuel pump ne ya lalace.
An gama.
Ba kuma au lalacewa yi ba.
An gama.
Wata yar waya ce, ku wanke shi, ku sa ka sa kananzir.
Allah ya taimake.
Ka gane ko? Ka dangwali fetur ka wanke shi.
An gama.
Kai tare za mu fita da kai. Ka gane ko?
Cuwa babu iyaka.
Ba kake Ku ce masa yau ku da sauri a buɗe mun yanzu yanzu nan.
Eh, ba mai kwano kai.
Yawwa, abin da za a yi kenan. Haba, yaushe zan iya haƙuri?
Ci babu iyaka. Garejin Mato.
Imam, a fita kunya, tsaya mana, tsaya mana. Yau ma ta samu fita kunyan nan da ka saba fitar da mu, yau ma fitar da mu kunya za ka yi. Ni da mai gidana ne yau. Ka samu manyan kaya da babban riga. Tsaya ka ji, gaba ɗaya da wancan karan da wannan duk zan haɗa in biya ka, har biyan bashin wancan duk zan ma. Eh, ni ƙananun kaya za ka samu mu, ka san Alhaji baya zai hau, shi kuma ka samu babban riga. Akwai fita, Imam, a fita kunya. Eh, a fita kunya gayu. To mu ma fitar da mu kunya za ka yi yau. An gama. Yanzu kana ina? Ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa. A fita kunya, a fita kunya.
Garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai Garejin Mato. Cakwaki.
Kaga dai na taimake ka ko? Saura ni ma in na zo ka taimake ni. Kaga na sauke ma nauyin da yake kanka ne.
Kawai.
Shikenan.
Tunda abin da zai faru kenan.
Yanzu injin yayi ko?
Haba, ya za a kai kaga inda yake gudu da motar nan kuwa?
Allah.
Haba, da Allah ya sa ka san yadda motar nan take gudu da shi.
Kai kai, saboda renin hankali da ka ba ku gyaran noses kawai ku wanke shi ku gyara kawai shikenan, sai ku sai a canja inji ko kuma a lalata mana inji.
Wani inji?
Ya na to daga cikin mota tana gudu kamar ta ci babu, yanzu in tafi da ita tana sanda kamar tafiyar kunkuru. To billahi lazi ku sani, na rantse da Allah da ya halicce ku ya halicce ni, billahi la azimu, nan da minti 10, nan da minti 25, na ƙara muku minti 5, kaga ya zama 30 kenan. Wallahi ba a dawo da injin nan ba, na rantse da Allah ya nemi muku hukuncin da billahi la azimu sai da hukuncin da ne muku ba. Billahi la azimu na gaya muku.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalamu, sannunku.
Aiki.
Alhamdulillah. Ya aka yi?
To daman dai kaman bayanin da na yi maka a ɗazu. Garejin da muke ne komai ya lalace, mai gidanmu ma ya tafi ya ban mu. Shine muka zo nan tunda mun ga abokanan aikinmu ne, mu nemi alfarma mu ma a ɗauke mu.
Da garejin ya cika ai.
Salamu alaikum. Magana ku ce ko magana ta?
To
Kunga, ku koma gefe ku dakata, ina zuwa, ku bani mintuna. Ku koma gefe.
Oga, kana ganin wancan kasan sata ne.
Yanzu ya za a ce wa'annan 'yan matan za su iya aiki?
Na rantse da Allah.
Kana ganin wancan kasan ɓarawa cikin direba
Na rantse da Allah in ba ku ƙoƙari kun gyara ba, billahi la azimu, wankan ɗauraya wallahi da su zan mutu. Wallahi wankan ɗauraya wallahi da su zan mutu. Zan kwashe ku ɗebewa da tarawa. Na gaya muku minti 30 na ba.
Yanzu oga, waɗannan yaran da ba su san aiki ba, baka gwada su ka gani ba, baka san ba iya aikin su.
Ba za ku ji a gaya muku cewa aka yi bako ba a san halinsa ba.
Rabu da shi. Kana ganin wancan koɗaɗɗen.
Da yanda aka yi wannan yarinya karuwai ne. Tunda wannan in ba canja mai injin nan an dame da shi ba, yanda ya zubin yan wiwin nan ya rikice. Dan zai iya replace da wa'annan matan.
Ga wani ma ga wasu masu Masu zuwan. Wancan ɓarawon sukundire ba?
Wa'annan da dai kai cikin haɗi da su ba su kalan injiniyoyi ba wallahi. Ka ɗauki wa'annan mata malam.
Ya me yake tafi da ku?
To daman dai kaman bayanin da na yi maka a ɗazu. Garejin da muke ne komai ya lalace, mai gidanmu ma ya tafi ya ban mu. Shine muka zo nan tunda mun ga abokanan aikinmu ne, mu nemi alfarma mu ma a ɗauke mu aiki.
Haka ne.
To ba matsala, kar ku damu. Za a yi duk iyaye daga ganin ku, eh, kuna da da'a, kuna da biyayya.
A gaskiya.
Sosai ma.
Ƙwararru ne mu a aiki.
Sosai ƙwarai ku.
Don haka daman wa'annan yayin iska ne, daga ganin su ai kun gansu inda suke, kuna ganin su ai ba su da kirki.
Gaskiya.
Don haka in kun tabbatar da cewa kun iya aiki, to insha Allah ba ku da wata matsala. To amma duk da ni a ƙarƙashin nima mai gidana yake, tunda annabi ya ce duk wanda ya taimaki wani shi ma lillahin zai taimake shi. Sannan kuma a gen annabi ya ƙara gaya mana cewa wanda isar da buƙatar mabuƙaci a gurin bai isar da buƙatarsa ba, aisa wata lawo ta'ala qaddama ya ala sirat yawmal qiyamah.
Allahu akbar.
Allah zai tsaye daga digansa akan sirat yawmal qiyama. Da haka zan yi ƙoƙari ba ku da wata matsala insha Allah.
To mun gode.
To dakata, Kai, ya sunanka?
Makwaron sarkin gyaran mota.
Kefa?
Jamila.
Kefa?
Zuwaira.
Gaskiya ne, wannan sunayen masu ma'ana ne. Kar ku damu, daidai na san nima da abin da na yanke ba lalle mai gida na ya bada matsala ba. Kawai ku je, goben Allah ya kai mu ƙarfe 8:30 ku fito a
To Allah ya kai mu, godiya.
Mun gode, oga.
Kar ku damu.
Alƙara lafiya.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗa.
Barka da zuwa. Sannu da zuwa, hajiya. Lafiya lau. Lafiya kalau wallahi.
Ya aiki?
Mota ce ta samu matsala ne?
Eh wallahi, na kasa gane motar ne. Idan ana tuka sai in ga tana wani iri dai, kamar akwai wata matsalar da ke damun motar.
Allah sarki. Kwarai ko, mu da professional, ai duk garin Kano babu garejin da kai nan garejin namu iya gyara.
To a gyara mana. Shi yasa na kawo motar a duba ta a gani.
Cuwa-cuwa babu iyaka, garejin Mato, damfara babu iyaka, garejin Mato. Ha'inci ba.
Hajiya, wannan motar na jiyo matsalarta. A dalilin da ya saka kina bawa waɗanda suke wankin mota, to sikiyarin motar ya ɗan ansa. Sannan kuma ya yi tsatsa, dole sai an zare shi.
To.
Sannan a cikin motar take daga ƙasa akwai wani abu shi waje abin nan lamfat, dole sai an cire shi, to za a ƙara ɗora wani. Sannan akwai wani abu da ake cewa injection. Yawwa, injection na mota shi ma ya mutu, hajiya. In ba haka ba aka baki da wannan motar sai ki hadari.
Subhanallah.
Wallahi sai ki hadari, hajiya.
To ba matsala, duk a gyara.
To abin da za mu yi guda ɗaya ne, lissafin ki ina jin ba zai gagara ba. Tun da har Allah ya sa aka kwatanto miki wannan gareji, mun iya gyaran mota fiye da tunanin ki. Ya gaba ɗaya ba za ki kashe 250,000 ba.
A gaskiya ta yi yawa.
Ya yi tsada.
Ya yi yawa, ai sassauci ya yi yawa.
To bari mun haɗa ki da ogana. Amma hajiya, in ba za ki damu ba, yanda na ganki ɗin nan haka, hajiya, ko za ki bar lambar wayarki?
Ya zan baka numban waya na? Ni fa matan aure ce. Ya zan yi baka numban waya? Gyara fa na zo yi. Ogon naka bai garejin ne?
A yana nan.
To a kirawo shi ya zo.
Abin da yasa kika ji ina miki bayani yanda harkokin ki zai zo cikin sauƙi, ni zan miki gyara. Amma ogana shi.
Inda hali a kira mu ogan naka ya zo. Inda hali.
Duk da haka dai in kin koma gida ai na ji in jikin isa lafiya saboda hanya.
Ya zo ya mun abin da ya kawo ni na wuce.
Da ya haɗa ki da ogan nawa.
Eh, kira mu ogan kan da hali.
Tunani nake kar ogana iso. Hajiya, in kuka haɗu da ogana.
Ikon Allah.
Sauki nake nema miki.
Ba zai yiwu ba, ina da aure na ce maka bai yiwu baka numban waya. Wai ka kuwa san aikin ka kuwa?
Ai na da ba komai hajiya, bari in kira shi. Oga! Oga!
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato.
Gane?
Cakwakiya ka kawo abu a canja ma ko a jangwalon wata matsalar sai garejin Mato.
Na riga ma da na gama gyaran.
Gaskiya ne, aiki yayi kyau sosai.
Aiki yayi, na gama komai.
Gaskiya ne, to kina ji? Gaskiya fa akwai matsala fa. Na fahimci cewa oga akwai matsala saboda in ya tashi shigowa cikin gurin nan kewaye kewaye ke, ba shigowa yake ta hanya ba.
An zo wurin. Ni na rasa kan gane halin oga kwana biyu. Gaba ɗaya lamarinsa ya canza. Ina tsoro aiki ya buɗe mai fa.
Ai tun da na ga alamunsa na san akwai matsala. Amma kin san ni ina da nan.
Akwai ka da kwanya na waje.
Kai kai, salamu alaikum. Kai.
Wa alaikum assalam. Mai gida, lafiya?
Ina zuwa. Na nan ne. Saboda an tabbatar mun da cewa nan ne. Tun da na je can aka ce kun tashi, ina da yaƙinin nan ne.
Ina wai?
Ina mai gidanku tukunna? Ina zuwa malama. Ina mai gidanku?
Mai gida. Farko dai kai mana sallama. To amma kuma mun ga hukuma.
Kaga wannan ba shine matsalar ka ba. Yanzu ina ne mai gidanku? Saboda ba yadda za a yi daga tafiya kwana biyu da iyali na ba. Kawo masa gyaran mota ya cuce ni? Ba zai yiwu ba.
Na gan ka zo da ma'aikata.
Ba dole in zo da su ba. Kwana na biyu a garin nan, na fa zo daga nesa nake da ni da iyali na. Kuka caje ni, kuka bar salwantar mun da mota, kuka rinka tambaya ta kaza kaza. Officer, ka gan su nan.
To yanzu ni ne ogan gurin.
Ban yadda ba. Yana ina?
Ai ni ne ogan gurin, kuma duk nan gurin ni kaɗai ne oga, kuma duk ni dai ina da mutane na a nan gurin wanda nake aiki.
Ka ce kai ne mai gidan garejin nan ko?
Eh, ni ne mai gidan nan.
Ai kyau. A baya ga kai din, kana da wasu yara ne da suke aiki a ƙarƙashin ka?
Ina da yara da yawa a nan gurin wanda suke mun aiki.
Ba nan ne garejin matan ba? Yana ina mai gidan naku?
Mato kuma?
Mato, ƙwarai da gaske.
Ayya, ka ce kuskure kai to ai nan ba sunan shi garejin mato ba.
Ai ni ne nan ogan gurin nan. Nan gurin ina da yara ga sunan duk suna ayyukansu. Kuma ni ne oga a cikin wannan gurin, don haka nan ni ne.
Kai ne oga a nan?
Ni ne oga a nan gurin, kuma ba suna na Mato ba.
A jimana. Idan ka ga wanda ka ba aikin naka zaka iya gane shi.
Kwarai da gaske. Shi ma din ina tantama dan dai ban gama shaida shi ba ne ba, amma zan gane ko ma wane ne indiya.
Kallon dai.
Ka kira min yaran da Allah.
Ya Zara!
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Gyara ne?
A ba gyara ba ne. Me ya faru ne?
Baki kai ne?
Eh, cewa aka yi kirawo mutane na da suke cikin wannan kamfani nawa. To dai matsala ce ta faru a wani guri, to kuma suna tunanin nan ne.
To tunda motar tasa ta lalace, oga, aje a kai mu mama ɗauko ta.
A'a, ba wannan ba ne. Ba lalacewa ta ba, mota ce ta salwanta ta wannan bawan Allah. To shine sai yake tunanin nan ne. To kuma ka gani ni waye ogan gurin nan? Ba ni ne ogan gurin ba?
Kai ne.
To ka ga magana kuma waye
Ban Allah, nan ba nan gane garejin da kake nema ba.
Yanzu duk ku yanke mana zance da Allah, malamai.
Nan gareji da yawa.
Batan kai suka yi, ai na san batan kai ne.
Ke.
A sanni ranka ya daɗe.
A dalla ka duba cikin su ko akwai wanda kake zargi.
Garejin Mato, garejin Mato.
Ofisa, babu, amma kuma in na gansu zan shaida su. Ina ga ba iya su kenan ba.
Su kenan yalla bai, ba kowa a nan gurin, wa'annan su ne ma'aikata na. Sai dai akwai dai wa'anda dai gobe ko jibi ko gata za suna iya zuwa. Akwai ma'aikata da ake ɗiba ko yaushe, ana iya ɗiba ko shi yanzu ya kawo wani ya ce yana so a koya masa, za mu iya cazarsa ko kuma mu koya masa dan Allah.
Abinda nake so da kai.
Na'am yalla bai.
Na farko dai da Allah kaga halin da bawan Allah nan yake ciki.
Na'am.
Da fatan in mun zo neman wani abu zaka ba mu haɗin kai.
Insha Allah a shirye nake ba ku haɗin kai in Allah ya yarda.
Zo mu je.
Sai haƙuri. Allah ya bayyana gaskiya. Allah kiyaye ofis.
Garejin Mato akwai badakala.
Kai, ina zuwa ƙarfe nawa? Na ce muku ku zo ƙarfe 8 zuwa 8:30, sai ƙarfe 9 za ku zo.
Gosulo muka samu a hanya, sai sa
Kai haƙuri.
Ta wuce. Kai, akwai matsala fa. Amma mai gida na ga ya bullo ta nan ya kewaya ta baya. Ku zo mu je.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma ko a jangwalon wata matsalar sai garejin Mato. Cuwa-cuwa babu iyaka. Garejin Mato, damfara iyaka.
Sata a hankali. Sata a hankali.
Garejin Mato. Ha'inci babu iyaka.
Mota ta gyaru.
Garejin Mato.
Gaskiya ne.
Yau, oga, sannu da zuwa.
Gaskiya ne.
Garejin Mato. Zamba cikin
Amma ba kun bani mamaki ba. Na je na ga wancan aikin. Kun yi su sufuli mai kyau. Kuma ga wannan ma. Ni da tun farko ma na san da kuma ai wallahi wallahi da ma ni zan gayyace ku ba ma kuwa ku kawo kanku ba.
Ai oga, wajen aiki da ka san agogo haka muke wajen aiki.
Wannan da kake gani injiniyarin ne.
Kware ku.
In dai ɓangaren injini.
Na ƙware.
Wannan bata a tada mota. Ni kuma in dai aka ce kafa to an zo wajen.
An zo ka kat.
Ai na ga alama tun daga waya.
Garejin Mato, garejin Mato.
Yanzu akwai wata mota kuma da za mu ƙara.
Normal ne yayi.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Garejin Mato akwai.
Da ba za ka yi mun ne?
Sai mai gida, gunka na zo fa, Allah akwai wata matsala ne.
Kaga, ku karasa aikin.
To oga, an gama.
Garejin Mato, Garejin Mato.
Kai, kai, da wannan ashe bai ɗauri.
Nan kayan da muka dan ansa kwanaki mun je mun yayyanka su, ko sai da su ma ba fara yi ba, kawai sai ga kulawa sun zo sun samu suwawa. Yanzu so muke dan ba mu kura da ci a dan juya.
To ba wani Ba wani abu, ka gane?
kafin wani satin ya wuyan Allah.
Da wannan ka dan rage da ita.
Okay, to.
Kakka damu kawai, normal.
Eh, to Zan turo yaro ko tip din ne.
kawai ka je, za mu yi magana. To ba matsala, ba matsala, ba matsala.
saboda
Ka je kawai, za mu haɗu. Ah, yalla bai.
Eh, ya gari?
Wallahi normal wallahi, ashe ka ƙara so.
Eh, na ƙara so.
Eh, lafiya dai?
Saurare ni da kyau.
Na'am.
Abin da nake buƙata da kai, ka bani haɗin kai in nemi abin da nake nema, domin na san komai na kuma gane komai. Ka zauna lafiya, mu ma ka sauƙaƙe mana aikin.
To.
Me ka gani?
Ni dai ni ne dai shugaban gurin nan, kamar inda na gaya ma a baya, amma neman alƙawari akwai wani mutumi ma da yake zuwa, shi ma yake dan yin aiki a nan, yana dan zuwa dan jifa jifa yana aiki. Amma ka bani lambar wayarka, ka bani lambar wayarka, duk inda ake ciki kawai in dai ya gangaro zan kirawo shi, zan kirawo ka a waya ka zo ka gani. In ma dai shine dai normal ne, in ma ba shi ba ne ba dai normal ne. Amma ni kowa na gama nuna ma, mutum ɗaya ne ya rage ba nuna ma. Daman tun a lokacin ma na so in yaɓa ma, amma normal ne.
Garejin Mato.
Zan baka lambar waya. To, amma ta yaya zan gane wannan yarjejeniyar tawa da kai?
Eh, normal ne.
Lillahi wa rasul.
Insha Allah.
Kada in samu tasgaro.
Baka da wata matsala.
Thank you very much.
Na gode. Ban baka lambar waya ba, ka wayar ta kan baka lambar waya.
A ni ne zan baka tawa ai, ba kai zaka gan shi ba?
A'a. In na kiran ka sai ka kira dan nita tana gurin caji.
Okay.
Garejin Mato, Garejin Mato.
0 091
Garejin
20 25 26 0074.
74.
Eh, haka take lamba. Da ka kolo za ka sami. Yawa, na gode. Ah.
Ko a jangwalo wata matsalar.
Kai, anya kuwa ba a samu matsala ba, amma zan yi aiki da kwakwalwata.
Garejin Mato, Garejin Mato, Garejin Mato, Garejin Mato. Garejin Mato akwai badaka.
Oga!
A kwanci a ƙasa.
Oga!
Sai Garejin Mato.
Ya aka yi ne?
Oga, kaga wannan ina cikin kunce motar sai na ga ya fito.
To kai wa ya sa ka kwance nan gurin? Ya kawai da ka sa ka daddaure mata, an gama gyara, an gama komai, ka je ka sulluɓo abu. To ya waye zai mayar da shi kenan?
Ni kaina ban san da ya aka yi na cire shi ba.
Kawai mata yanzu mun yi da ita lokacin time din dawowar ta yayi, kawai kuma yanzu mun zo mu tarar da wannan. To ya kake so a yi maka yanzu?
To oga, yanzu wannan ina za a mai da shi?
Ka fi kowa san ina mai da shi. Durƙusa. Durƙusa.
Oga, ta ina zan mai da shi?
Durƙusa za ka yi.
Ai da zuba a durƙusa na ciro shi ba.
A ya ka ciro shi?
Kawai ganin sa ne a hannuna.
Amma alaiki assalamu.
Sannun ku da aiki.
Yawwa, sannu ka.
Yawwa, an gama gyaran ku?
Sanda zuwa, hajiya.
Yawwa, sannu.
Sannu.
An gama gyaran?
Ana ta aiki hajiya, aikin dai.
Ina zuwa.
To.
Eh, saura kaɗan a gama gyaran naki, wani ɗan ɗaure ɗaure ne ba a gama ba. Dole yanzu sai dai ki mana afuwa.
To.
Ki ba mu lambar waya. Saura kaɗan a gama, amma akwai ɗan abin da sai an mata, dole sai kin ba mu zuwa nan da dare zuwa ko gobe. In Allah da ki ba da lambar wayar ki, in yaso sai a bugo maki a kawo miki ta har gida.
Yanzu wannan aikin sai ta kai gobe?
Eh, to ai kin san abubuwan ma fa da babu ma fa ki ce fa ai da an yi.
Ba nan garin nake ba fa.
Ai motar nan take hajiya, an baki wasa ba sabuwa za ta koma. Kar.
Ai na so a ci an gama wannan gyaran da wuri. Tun safiya kawo mota.
Kake damu, kake damu, kake damu.
Hajiya, za ki rubuta min lambar wayar ki ko?
Kai ka matsa baka number waya, ni matan aure sai in ba oganka number waya na, saboda ni ina da aure ai.
Ni zan biyo ki da ita har gida hajiya.
In Allah yadda kake damu, har gida zai kawo miki, baki wata matsala. Yanzu sai ki rubuta lambar kawai ki bashi. Normal ne.
To a ciki dan Allah an gama sai a kira ni.
To ba
Sai kai miki ta har gida ma.
Zamba cikin aminci da Rabi ya yi hanawa, sai Garejin Mato ka zo.
To kai dan gyara, gyara da Allah.
Garejin Mato, Garejin Mato, Garejin Mato, Garejin Mato.
Ok, to yanzu dai kin ga motan dai ko? Ya kike gani? Anya ku ni tunanin da nake yi ba a cuce ni ba a cinikin nan?
To wannan motar dai haka nan dai ta ishe ki ki lallaba. Amma gaskiya dan cuta wannan motar an sa miki kuɗi da yawa.
Ni ma ina tunanin haka, shi yasa na ce bari in kawo miki ita ki duba ta sosai ki gani, tunda kin san dai tsakanina da ke da akwai amana.
A akwai amana. Mota ta yi dan yi, sai dai kawai an caga miki gaskiya, kuɗin ta yayi yawa, yayi was. Wallahi ta yi dan yi, komi normal, gashi nan na duba ta, na caje ta ko ina. Ta yi.
Mutanen mu ba amana. A haka dai lafiyan ta kalau, amma daman cinikin ne nake tunanin gaskiya.
Ta yi dan yi, kawai dai an sa kuɗi da yawa.
Injiniya, injiniya.
A ranka ya daɗe.
Injiniya kenan.
Eh, sannu ranka ya daɗe, ina gajiya.
A'a Mandiya. Ikon Allah.
Barka da aiki.
Mandiya.
Ki ce kun san juna da ke da shi.
Gashi nan kwa
Wai lafiya na ganki a nan, ko ke ma kanikancin kike yi ne?
A'a, a'a. Ni me ya haɗi na da kanikanci? Kawai dai na kawo mota na ne, kaga motan da na siya, na ce bari in kawo mata ta gani.
Ai gani na yi mata ma na kanikanci a gareji ko?
Shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama, tuwo na mai na kawai za a yi.
A injiniya, idan kun gama da ita da Allah ko za mu dan sa labule.
Kina ji ƙawata?
Eh.
Ki je gida kawai, zan kira ki a waya.
To shikenan, ba matsala.
Ana sanya alkhairi.
Amin.
Yawa.
Amin, amin, amin.
To shikenan ranka ya.
Injiniya.
Eh, ranka ya daɗe.
Wai baya ga wannan sana'ar da kuke na kanikanci, akwai abin da kuke sayarwa a nan?
Yo ina fa ranka ya daɗe.
Ya kamata dai ki makanki karatun ta natsu kafin ki shiga hannuna da kyau. Na fi son ki lura da irin tambayoyin da nake miki da irin maslahar da nake zuwa miki da ita, domin kada na canja miki fuska ki ce na yi ba daidai ba.
Eh, haka ne, eh gaskiya, eh gaskiya ne, eh.
Akwai abin da kuke yi a nan baya ga kanikanci? Dan na lura da abubuwan da ke tafiya.
Eh, ranka ya daɗe, yanzu dai gaskiya babu, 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 babu gaskiya, eh. Babu.
Kin tabbata?
Eh, babu gaskiya.
Kada kuma a samu yanayin da zan zo in gano wasu 'yan abubuwa fa ki zo kina da nasa.
To ranka ya daɗe, idan akwai ai zan gaya maka ai.
Okay.
Eh, zan gaya maka in akwai, ba komai.
Allah ne. Ka gamsu ko?
Na gamsu ranka.
Ka kuma zama shaida.
Na zama shaida ranka.
Thank you engineer, kina iya tafiya.
Yauwa ranka ya daɗe. To a huta lafiya, na gode. Yauwa.
Wallahi Allah jira nake ma ya zo.
Ya zo kawai ya bamu eh.
Garejin Mato, Garejin Mato, Garejin Mato, Garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai Garejin Mato.
Na wannan ɗan kan ƙasusuwan da muke ta jobin da su ake ta fururruka ba. Ya aka babana ka yi da wuri ka fita. Ni gani ma ina ta tabula ma wallahi ina so in duka ga in garin wankan, ka gane? Jiya Joga na ya duko min da wata kafafuwa biyu ma ta mari ne, amma yanzu zan je inda ake ciki duya ne.
Ya aka yi?
Salamu alaikum, John Kekis gaske. Kai har ne mugun boss, ka ci gogi. Kaya ga gogi a leda.
Ka san me yake faruwa ne?
Kai sai ka faɗa baba.
Da matsala ne.
Kai gajoji sun gajantar da kai.
saboda yan nawa Ai gajoji a ganjace suke wallahi, saboda akwai wani dawa. Akwai wani dawa.
Eh.
Laila azimu.
Ko ɗan kan kashin namiyoyin nan ne na loko ne.
Ai ba da ka jin gaya maka kashin ma na raƙumi. Yanzu
ba kirba bana. To kuma gashi sabgogi kwana biyu. Jankana naka sai warwaro 11 ta yake jiya har barurruka muka ringai da shi, muna ta chat har almost for 12 o'clock lokacin har na duka yan kasa sai can na zo da number 6 ɗina a jikina kawai na ji dayyar like kaman yanzu. To dan haka kawai
yanzu na ganka na ga labunka.
Miliyan 2 kawai nake so yanzu in kuzurta wancan.
Ai na ga labun ne har guda biyu.
A babana wannan ɗanka ne.
In ka ji ana na cikin belu, to wannan ɗanka ne, kar ka ɗauki wannan komai.
Wannan tekun.
Ina kai ka.
Kai, ina zuwa. Wadin me kenan a ciki?
Kai, bari in amsa yaron nan, bari in ji shi ko ya dubo da sala.
Ka dakata.
Wai na watsi da shi.
Eh, dar fita a shi. Kawai tsaya mu gama wannan maganar, amma ba anan zan karɓe su.
Eh to.
Kai mun suri fa.
Ko ke in duka ma da suri faka faka in ga tabula maki.
in ka dinkara
Na fita, na fita ba cikin mutunci.
Eh.
Hannunka mai kafa.
Amma duk inda yayi zana take.
Duk duniya mai jawwal. To zan ya so ta Suleimanin ka baba. Wai in duka da su kawai in jinge. A wuta dai janke.
Saboda kaga nan gurin ai Nan bulama ne.
na fita. Eh mana da ba gani ba da lugga ta kuku ba wani abu.
Normal.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Kai balbali.
Oga.
Zo come.
Garejin Mato.
Ko na gaya maka.
Allah ya taimake
Allah mu gona.
Sai ka ce za a ɗaura auren.
Cuwa-cuwa babu iyaka, garejin Mato, damfara babu iyaka, garejin Mato, ha'inci babu iyaka, garejin Mato, garejin Mato.
A yawa. Ranka ya daɗe, sauka lafiya.
Garejin Mato.
Ku je. A sauka lafiya. Jamila, matsaro. Yawwa.
Ƙara lafiya.
Yawwa. Jamila, ga wannan. Kai, ku raba.
Na wani kaɗai ko dai dukanmu?
Baki ji na ce ku raba da ke da su ba?
500.
500 ɗin ba ta yi ba?
500 mu uku.
Hajjaji mutanen Makka. Wai wannan 500 ɗin mu uku ne. Kika ba mu 500, hakan ogan ya bar a ba mu ko?
To kana nufin ɓarauniya ce ni rage sauran nayi?
Ta ya za mu mayar? Ai gara mu rage zafi da shi a haka.
Ni ma shi na gani.
To mu je.
Arzikin da ba na ubanka ba aka baka allura?
Gaskiya da godiya.
Yau wato a sauka lafiya.
Garejin Mato, garejin Mato.
Nufin su in ba su yadda aka bani, 'yar iska ce ni, ai nawa ya fi yawa wannan.
Mato. Garejin Mato akwai badakala.